Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.
Hadisai 130 akan aikin Hisba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na biyu.
Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin.
Hadithi na 41 daga Usamatu bin Zaidin bin Harisata radiyallahu ta'ala anhu yana ba da labari cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mu yaƙi zuwa garin Huruqa na ƙabilar Juhaina. Sai muka yi musu diran mikiya da sanyin safiya, muka yi nasara a kansu. Usamatu bin Zaidin ya ce, sai muka bi wani mutum daga cikinsu, ni da wani ɗan Madina, har muka cimma masa. A lokacin da ya ga mun rutsa shi sai ya ce, "La ilaha illallah." Sai ɗan Madinan nan da muke tare ya rabu da shi, ni kuma sai na caka masa mashi na har na kashe shi. Usamatu ya ce, bayan mun dawo sai labari ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da ni, "Ya Usamatu, yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah?" Usamatu ya ce, "Ya Rasulullah, ai ya faɗe ta ne kawai don ya baiwa kansa kariya daga mutuwa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa, "Yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah?" Usamatu ya ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta maimaitawa, har sai da na yi fatan ina ma a ce ban musulunta ba sai a wannan rana. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi: na ɗaya, girman kalmar shahada da haramcin jinin mai faɗin la ilaha illallah. Na biyu, yin hukunci ga mutane da abin da yake na zahiri tare da mai da abin da ya danganci zuciya ga Allah, domin shi ne mai musu sakamako da shi a ranar alkiyama. Na uku, muhimmancin shugaba ya zamo mai tsawatarwa ga duk wanda ya kuskure ko laifi cikin mabiyansa, duk da yadda yake da kusanci ko matsayi a wajensa. Na huɗu, tsoratarwa ga duk mai ƙoƙarin zubar da jinin wanda ke faɗin la ilaha illallah.
Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta, a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shine burin.